Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka maka muddin kana yawan shiga online, ko in ce kana yawan shiga wato Chrome browser, kana yin register a wayansu website. So da yawa wayansu zaka ga sun yi register a wato website, zaka ga kuma kasancewar ya ɗan ɗauki tsawon lokaci sun manta wannan website ɗin, ko kuma sun manta wato wannan password ɗin da suka yi register da shi a cikin wannan website ɗin. So hakan yana iya faruwa sosai da yawa. So kasancewan hakan yana damun al'umma, kuma ana ɗan min wayansu tambayoyi akai, yasa na ga ya dace na yi bidiyo akai. So wannan bidiyon kai tsaye zamu je mu kalle shi, yanda zaka je ka dubo wato duk wani password da ka taɓa sawa da kuma duk wani wato website da ka taɓa register da shi, zaka gan shi a guri ɗaya sun taru. A nan zaka duba idan kana buƙatan ka gano password ɗin da zaka iya zuwa ka shiga ka duba ka gani. So kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne da lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Nagode. So dan uwa, da fari zaka je ka nemo wato a setting naka na wayarka. So kana taɓa alamar setting, zaka je kai ƙasa, ka je inda aka rubuta wato Google, inda kana zuwa kai tsaye wajen Google, kana taɓa Google zai nuna maka wato alamar a nan gurin. So already datan ka buɗe. So da ya nuna maka nan gurin, zaka ga Gmail naka nan. A nan kuma zaka ga layi na biyu inda aka rubuta autofill. So kana taɓa alamar autofill, kamar yadda kake gani, zai kawo maka nan gurin, sai ka shiga wato autofill with Google. So da ka taɓa alamar autofill with Google, zai kawo ka wato nan gurin. So yana kawo ka nan gurin, idan dai wannan Gmail ɗin da shine ka buɗe wato a ka saita Google a Chrome browser naka, zaka dinga ganin komai da komai. So a nan gurin zaka ga zaka shiga inda aka rubuta wato alamar password. So kana taɓa alamar password, kamar yadda kake gani, zaka ga wato duk wani website da ka taɓa shiga a cikin Chrome browser ka yi wato register. So idan ya nuna maka kamar yadda kake gani, so duk wani website da ka yi register ga suna a nan gurin. So kaga wayannan na yi register da su da daɗewa, kusan shekara. So kamar yadda kake gani, duk ga suna a nan gurin. So misali na zo guda ɗaya, ina son na duba a wani password ne na buɗe, wato misali guda ɗaya, zaka taɓa kanshi kamar haka, sai a ce maka ka saka thumbprint naka. So kana taɓa thumbprint, kamar yadda kake gani, gashi nan za a nuna maka da wani lamban waya kai register, sannan kuma a ƙasa da wato kamar yadda kake gani zaka ga wato password. So kamar yadda kake gani, zaka taɓa alamar wannan password da aka mishi cancel, zai buɗe. Yana buɗewa zaka ga password ɗin da ka saka a ciki. So misali kamar yadda kake gani, idan ka taɓa zaka ga ya buɗe. So kasancewar ba za mu nuna muku ba, ko da mun buɗe wato record ɗin ba zai yiwu ya ɗauki wato password ba, shi yasa ba za mu buɗe muku ba. So da kai haka nan take kawai zaka gani cikin sauƙi. So dan uwa, na gode da kasancewar mu a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks. Idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mun like, saboda hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.